Kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa shirin sabon cikin wannan shiri na Namijin Duniya, shiri wanda yake ƙawatar da ku ta fanni da dama, wanda a yau dai na zo da sabon al'amari, wanda yau gani a dama na ga malami kuma a guna ga Baushi, na haɗa su a guri ɗaya, wanda yanzu kowa cikin ikon Allah za ku ji da abin da ya zo da shi da kuma irin gwagwarmayar da ya sha ta rayuwa da wani abu makamancin haka. To Malam Aminu Baushe, zan so ka gaya masu kallon mu tare da sauraro, tunda dai kai ba ɓoyayye ba ne a cikin wannan fili.
To.
Za ka yi musu bayanin sunanka, ba fa manta suke ba, za ka ƙara yi musu ƙarin bayani ne.
Gaskiya ne wannan. To, ni sunana Aminu Baushe, muƙaddashin wakilin Gama ƙarƙashin jagorancin mai tafarin Sarkin Kano.
Masha Allah.
Yawwa.
To a dama na kuma akwai Malam Ahmad Ali Ƙofar Na Isa, garkuwa Aufa, shi ma muna tare da shi a wannan fage namu na Namijin Duniya. Akramakallahu, za ka yi wa masu kallon mu tare da saurare, za ka gaya musu sunanka domin su ji kai ne ɗin fa da gaske kai ne ka zo su gani kuma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ahmad Ali Ƙofar Na Isa, garkuwar malaman Aufaku na jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya na jihar Kano, kuma wakilin aljanu na jihar Kano.
To baya ga nan kowa ya to da 'yan tawagarsa, ga Malam Aminu Baushe da Sule Sule mai shayi Baushe, Sule mai shayi kuka ɗaya.
Sule mai shayi. kuka ɗaya.
Sai kuma ga Wazirin Komo da shi da shi ma mutanensa, sannan kuma shi ma Malam Ahmad Ali Ƙofar Na Isa shi ma ya zo da mutuminsa, wanda
Gaskiya ne.
Sarkin mota.
kowa sarkin mota, wanda kowa
Na Sarkin Rano.
Wanda kowa a wannan guri insha Allah za mu bashi 'yan mintuna, duba da yanayi ba mu da lokaci. An bashi yanzu. Waziri, za ka ɗan fara kaɗa mana koman nan ko na minti 2 ne kafin mu wayo kan.
Madalla Mamman Aminu Gaida. Daure, daure Mamman Aminu Gaida. Jarumi na Mamman ba za na da kai ba. Ga malam ga Aminu ya zo. Yau ga malam ya zo, ga Aminu ya zo. Zaman wani labari za na kai yau ne. Akwai wata harka ta mage gare ni. Na rasa yadda zan na warware abina. Ga wata zargiya, Allah ka taimaka mini. Yau ga malam ga Baushe, abin zai yi daɗi. Yau ga malam ga Baushe, abin zai yi daɗi. Amma harkar manya ce da aljanu muke yi.
To waziri, kafin na dawo kanka zan koma kan Suleiman mai shayi Baushe, wanda zai ɗan yi ɗan takaitaccen tarihinsa tunda baƙo ne shi a wannan fili, zai ɗan takaitaccen sunansa da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa.
Allah ƙara ma
Sunana Suleiman Yahaya mai shayi kuka ɗaya, kuma aminin Aminu Bauchi.
Na.
Ni na taso a nan unguwar Kuka Ɗaya ne.
Gama.
Gama. Kuma Allah ya haɗa ni da Baushe abokanan juna, ko kuma in ce aminan juna, wanda tun ba mu kawo haka ba har kuma muka zo haka, kuma sai dai in mai raba ta raba ita ce mutuwa.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To Malam Baushe Sule, na san dai ba za a ce waye ya rarrafe bari wata yi gudu ɗanta ya rarrafe ba.
Gaskiya ne.
Kai da Aminu Baushe gaskiya dai to abin dai sirri ne.
Gaskiya ne.
Bari ba sai na ce komai ba, kowa dai ya san Aminu Baushe, kuma ba zai ya san kuma kai ba zai duk wanda suke tare da Aminu Baushe to shi ma fa hakan take.
Aminu Baushe abokina ne, kuma abokina ne, mai gidana ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Wanda cewa a yanzu duk inda ya ce je ka guri kaza, ya san zan iya zuwa gurin nan domin ya san meye ya tura.
Gaskiya ne wannan. Da Allah waziri, kaɗa mun Suleimanu Baushe.
Madalla na Aminu.
Na Aminu mutanen gama.
Gwarzon maza uban ɗaki na Jafaru bawan Allah.
Jafaru Sansane.
Sarkin buƙatar ba maraniya. Madalla Jafaru.
Kai mai komo, kai mai komo, ni ne aminin Aminu Bauchi. Koyo koyo. Shi ke cewa in je guri kaza.
Yau ga malam ga abohe.
Wai a cikin su ai babba ne.
Aminu Bauchi.
Yau zan san wane ne babba.
In kana jin kura ba kurari ba.
Dare ba na ne ba.
Ni ne duhu ɗakin bori.
Suna ba ni ina labari.
Mugun magangari nan Aminu Bauchi. Koyo koyo. Ni ne ragamar damisa a ɗaura da sani ko nan da Borno ta gajarta na Aminu Bauchi ko yanzu.
Malam.
Kai.
Haba malam.
Mai komo.
Wata gawa a
In kana jin ana allura ƙarfe ce, to Aminu Bauchi ƙarfe ne.
Madalla babban Aminu.
Aminu mutanen gama.
Tun da na yi sa'a ga malam ga bohe ga matsala ta taso mun.
Wannan zahiri ba.
To, kowa dai ya san da malami da maharbi abokan wasa ne. Wasa ne a tsakaninsu. Ko ba haka ba, akaramakallahu?
Gaskiya ne, gaskiya.
To, yanzu akaramakallahu,
Almajiri.
Akwai 'yan tambayoyi guda ɗaya zuwa biyu da ya kamata a yi maka a cikin wannan fili.
To, bismillah. Ayi. To, bismillah.
To, kafin nan mu zo nan, duk da kaga ka daɗe baka shigo wannan fili ba, za ka ɗan ba da ɗan takaitaccen, tunda mutane sun san sunanka, ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka za ka bayar a taƙaice.
Gaskiya ne. Da tarihin rayuwata, ina da shekara 6 a duniya aka kai ni makarantar Alƙur'ani a makarantar Malam Adamu Ɗan Kilori.
Na'am.
Na shekara 10 na kattama ilimin Alƙur'ani, na dawo gida da shekara 16. Na samu kwana 3 da dawowa aka sake ɗauka ta aka kai ni makarantar Sharu Junaidu. Ita kuma ta ilimin fiƙihu, ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, kurɗubi, Izziya, risala. To na je na shekara 4 a Sokoto. Unguwar da muka zauna ana ce da ita Gidaɗawa. Na dawo na shekara 20, hadimin Shehu Mai Hula ya ɗau ƴarsa mai suna Umma, ya bani na aura, wannan a halin yanzu ma akwai ɗa ina nan a gidan Shehu Mai Hula ko kuma a gidan hadimin Shehu Mai Hula mai suna Malam Wada. To lokacin da ake neman matasa waɗanda suke ƙwaƙwalwarsu take ja, to ina cikin waɗanda mai girma tsohon gwamna Abubakar Rimi ya tura mu karatu ƙasar waje. Na tafi jami'ar Misira a hannun Abdul Fatahi Duhi, na yi karatu a department na geography. Subject ɗin da geography ake koyarwa guda 16 ne. Abinda aka tura ni zan je zan karanta geography da astrology. In yi ƙoƙari in samo haddasu. To amma Allah da ƙudurarsa ban baro Misira ba, na samu subject ɗin guda 16 na haddato su a kaina gaba ɗaya.
To, masha Allah.
To wannan kuma bayan wannan an tura mu jami'ar Bayero a ƙarƙashin mahaifinka shi Malam Abubakar Baban Ladi. A yi mana hanya zuwa ga shi Baba Impossible. Aka tura mu jami'ar Bayero kuma aka kirawo, me ake ce da shi, aka kirawo conference na Afirka.
Na'am.
To aka zo aka yi wannan conference na Afirka, wannan bayan an yi conference ɗin nan na Afirka kowa izo ya nuna ƙoƙarinsa. To ni ɗan Najeriya, ɗan jihar Kano, ni ne na samu zuwa na ɗaya.
Masha Allah.
Wanda jami'ar Bayero ta ɗau certificate ta bani shaida wacce shaida cewa na zama dakta na maganin gargajiya.
Masha Allah.
To ina ina godiya.
Masha Allah, Malam Ali Ƙofar Na'isa, garkuwar Aufa.
Almajiri.
Akwai abin da yake yawo a gari wanda ana cewa kana da mata biyu, an ce ɗaya mutum ce kuma ɗaya aljana.
To. Wannan gaskiya ne.
Shin wannan zance haka yake?
Gaskiya ne.
Da gaske yake akwai matarka aljana akwai kuma wacce mutum ce?
Ita ta mutum sunanta Fatima.
Na.
Ita kuma ta aljana sunanta Ummu Sibiyan. A hanyar masu bori ana kiranta Sarauniya. Wanda sarkin aljanu Suleiman shi ya ɗaura mun aure da ita. Kuma a wannan aure an ɗaura shi a Bahar al-Aswad. Bahar al-Aswad nan ne aka halakar da Fir'auna. Ruwan Maliya ko kuma ruwan baƙin ruwa, to a nan aka ɗaura auren. Wannan nan ne cibiyar aljanu. To kuma tunda aka ɗaura auren aka bani ita muke tare, yanzu 'ya'yanmu da ita guda huɗu. Daga cikin 'ya'yan ma akwai wanda ike yanzu na ce ta bar min ɗaya, Ina tare da ni, ina unguwar Ƙoƙi, sunansa Abdullatifu a Lungun Bare Bari. Duk mai kokwanto ya je ya gan shi. Aka kallace shi da mu'amalarsa za a san ba daidai yake da sauran mutane ba.
Gaskiya ne.
To yana nan a raye maganin kokwanto a halin.
To ina ne wajen zaman aljanu a duniya?
Aljanu gurin zaman su guda tara ne. Aljani yana zama a dokin ƙofa. Aljani yana zama a ɓangaren bishiyar tsamiya, ina zama a bishiyar kuka, ina zama a tumfafiya. Aljani yana zama a ruwa, ina zama a dutse. Sannan aljani yana zama a masallaci, yana zama a kasuwa. To wannan kaɗan daga cikin guraren zaman aljanu. Eh, kaɗan daga cikin guraren zaman su.
Mu dai ba abin da za mu ce da aljani sai dai Allah ya mana tsari da su. Ko ba haka ba?
Eh, to ni kuma a tafiyata da aljanu sai dai yin addu'a Allah ya sa kullum ina tare da aljanu da kana har na tafi kabari, ni ba na son rabuwa da aljanu.
Eh,
Saboda na fi jin daɗin rayuwa cikin aljanu.
gaskiya ne.
Ba abu mai daɗi irin zama da aljanu.
To yanzu akramakallahu, akwai wani abu da ka zo mana da shi wanda za ka ba wa masu kallon mu da saurare, wanda yake kallon mu ya gani abin da kake gudanarwa na abin mamaki, ko kuma wanda yake kallon mu shi kuma ya gani, wanda yake jin mu ya ji wani abu wanda zai gani in ba aljani ba babu abin da zai yi.
Eh, to ai da wanda yake kallon ku to bari haka ne, haka ne. Kamar wanda yake kallon ku a wannan gida a baya an yi abubuwa guda uku.
Mm. Mm. No.
A lokacin da shi Sunusi Garba Isa shi yake kula da wannan wajen.
No.
Ba zan manta ba an tambaye ni, an ce da ni me za ka nuna mana kana da aljani?
Ya yi ritaya, Allah sarki. No. Mm.
Sai na ce to zan sa aljanata ta dafo abinci yanzu ta kawo.
No.
A wannan gidan talabijin ɗin na sa aljana ta dafo abinci aka kawo, aka sauke mana kaji dafaffu ko soyayyu na ajiye mai girma Garba Baban Ladi, na ce ya ce shi ba zai ci kaji ba.
No.
Wannan dai na san duk wanda ya san wannan an yi wannan.
Eh.
Sannan kuma an zo an haɗa mu shiri da Garba Garuwa Gadaji.
No.
Ya zo ya yi wani abu nasa na iliminsa ya fitar da kuɗi naira 200 biyu.
Mm. Mm.
Sai na ce ya ban ɗaya. Sai ya bani ɗaya. Ina wani karatu irin namu na masu ilimin aljanu haka ɗin nan nake murzawa kuɗin ne yake zuba, ba wannan 200 biyun ba ne, 500 500 ne.
Mm. Mm.
To na san duk wanda ya ga wannan shiri da ya gani a nan gidan aka yi.
Mm. Gaskiya ne.
To kuma abu na gaba na ƙarshe wanda ban kuma zuwa ba da kansa shine an kira mu Kalanguwa a babban studio.
Mm.
Shi kuma sai aka ce me za ka yi? Sai na ce zan ɗauki ATM wanda ake cire kuɗi a sakawa abin banki a cire kuɗi.
Mm.
Na ce to zan ɗauka zan saka wa aljanu su cire kuɗi a nan gaban kowa. A ɗau kuɗin nan na cira ko na kai wa ita mai girma Sa'adatu Ibrahim ta riƙa ma kaɗa kuɗaɗen nan a hannunta, wanda ba zan manta da wannan ba.
Mm. Mm.
To yanzu saboda munnar an sake kirawo ni na dawo da kuma girmama wannan gida, yau ma ATM zan ciro daga cikin akawun ɗina, zan sa aljanu su ciro kuɗi yau kowa ya ga kuɗin aljanu amma kuɗin Najeriya.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan kuɗi a tafi duk abin da za a haska shi a dokar gwamnati.
Mm.
In an same shi da matsala to ina nan a zaune sai a zo a same ni a ce kuɗin nan mai dameji ne sai a hukunta ni.
Gaskiya ne.
Amma inda na san tuwo ba shi da matsala a wajen ci to haka na san kuɗi na ni baya ba da matsala.
To.
Wannan shine abin da in an ban dama yanzu nan a yi.
To, muna tare kafin mu zo nan waziri. Muna tare da sarkin mota. Ko? Sarkin mota, kaɗan za ka ɗan ba mu bayanin sunanka da unguwar da kake?
Da zaman da kuka yi da Sarki Rano.
Sunana Muhammadu Inusa, ni kuma direban mota ne.
No. No.
Ina wajen Alhaji Ahmadu Mai Handira, ina yin upholstery na mota.
No.
Sai direban Sarkin Rano ya yi bore.
Mm.
Sai aka turo Malam Sule Rumfa, aka ce ana son ƙwararren direba wanda zai yi, aka ce ga aljani. Sai na tafi.
Ga aljani.
Eh, saboda kowace iri na iya sarrafa ta.
Abokin shaiɗan.
Eh.
Da aka kai ne na ci gaba da tuƙa shi. Bayan mun gama abin da muke da shi, direbansa ya dawo, sai ce to in je in koya wa Alhaji Shehu Sarkin Cirin mota, ƙanansa ne.
No.
Na koma cirin na koya masa mota.
Mm.
Shikenan ana nan ana nan na sake dawowa ranar da ya wajensa. Da daddare zai fita kamar zuwa wajen Audiya Waidi, da ni ake tafiya. Inda duk za a je wani abu na sirri da ni ake tafiya.
Mm.
Kuma Allah ya kawo muka rabu. Na zo dai na sake zama, amma ba da wani abun da ya fi mota ne, ita na sani, ita na karanta.
Masha Allah. Masha Allah. Ita ma mota kuwa ai hatsabibiya ce.
Kowace iri. Kowace iri.
Wallahi. To, kafin mu zo ga ka fito da ATM ka ciro kuɗi na aljanu, za mu
Nakan hana tafiya ma.
Haka ne.
koma kan Baushe Aminu Baushe Gama kuka ɗaya.
Malam Aminu Baushe, kai ba ɓoye ba ne a wannan fili na namijin duniya.
To, wannan haka yake. Wannan haka yake.
Kowa ya san ka, ya san hatsabibancin da kake aikatawa. Kamar yadda Malam Aminu Baushe, gare ka kai da masu kallon mu.
Kaka to masu kallon mu, salamu alaikum, ni ne Aminu Baushe, kuma ni maharbi ne, kuma ni mafarauci ne. Babu wanda bai san ni ba a ɓangaren harbi, babu wanda bai san ni ba a ɓangaren farauta. Kuma na yi shige-shige dajika daidai wanda Allah ya bani ikon zuwa domin in yi harbi ko in yi farauta. Kuma mutane sun san ni wajen kamun maciji. Don kan in fara riƙe bindiga in shiga daji in harbi, maciji na fara bi nake kamawa, wanda har ta kasance ma ba na bin sa in kama, sai dai kawai idan na ga rami, kawai in na ga ramin zan ce da yara gashi a ciki, kuma a haƙa ramin a ɗauko macijin. Ta kasance ma sai dai in zuba turare macijin ya kawo kansa, idan ya kawo kansa in sa hannu in ɗauka. To bayan ina cikin wannan kama maciji, na zo na kama harbi na bindiga, shiga daji ba irin daji daidai misali dai farauta daidai misali na yi ta, kuma haɗarurruka na farauta mun gani, kuma Allah ya tsare mu mun yi lafiya, kuma yanzu ma muna cikin yi.
Masha Allah. To masu kallon mu tare da saurare, kun saurari Malam Aminu Baushe Gama da Malam Ahmad Kofar Na'isa Garkuwa Aufaku, wanda kowa akwai baiwar da Allah ya masa. Shi Malam Ahmad Kofar Na'isa kun ji irin baiwar da Allah ya masa da aljanu, kun ji kuma Aminu Baushe da yake shi Baushe ne kuma maharbi kuma mai hulɗa da macizai da abun da ba a rasa ba, shi ma dai ba zai ce ba aljanin ba. Gaskiya ne wannan. Sannan kuma akwai direba sarkin mota, ga kuma Suleimanu mai shayi.
Suleiman.
To yanzu waziri, kafin mu je ko ina, har yanzu baka taɓa mun Aminu Baushe ba.
Allah ƙara ma yawwa.
Madalla mamman Aminu jarumi na. Wayo mamman na yi kuka.
Kai mai komo, kai mai komo.
Na kuma kuka mamman Aminu kaina.
Na ji kana kaɗa min tambari, na ji kana kaɗa min tambari.
Madalla mamman gani yau da kuka na.
Ka san tambari sai sarki.
Ga wata laya ta wa za ya taimaka mini.
Ka san tambari sai sarki.
Mamman ga wata laya wa za ya taimaka mini.
Ka san kiɗan matotala a barwa arna.
Kai za ka rigan ko malam ya taimaka mini.
Ni baƙon gidan magayaƙin magani ko yau ko yanzu.
Kai za ka rigan ko malam ya taimaka mini.
Ni baƙon gidan magayaƙin magani ko yau ko yanzu. Zaman ka lafiya Sule mai shayi.
Babu fatar rufi ya za a yi mamma.
Zaman ka lafiya Sule mai shayi.
Ya ban fata ya ba ni yanduwa.
Ni ajiyar Adamu MC. Ni sha tambayar mai tafara abin ni.
An ban laya na rasa yanda za ne.
Kai mai komo.
Mamman an ban laya na rasa yanda za ne.
Wa me kake so ne mai komo?
Ko kai ko malam wa za ya taimaka mini.
To me kake so ne mai komo?
Mamman wata laya ce abun rufin ta ya kafa.
Kai mai komo, bismillah shafi, bismillah kafi, bismillah ma'afi mai komo.
Mamman wata laya ce abun rufin ta ya kamfa. An ban laya an ce abun rufin babba.
To me kake so ne mai komo?
Sai mayafin aljan da shi zan rufa ta.
Wallahi in dai mayafin aljanu ne ka riga ka samu mai komo.
Mamman da mayanin aljan da shi ake rufawa. Mamman da mayanin aljan ake rufawa. Na rasa yadda za ne mamman ya za na yi da yi.
Wallahi mai komo, yanzu nan sai an kama sai ka rufe layaka mai komo.
Na rasa yadda za ne mamman daure ka taimaka mini. Ba ni mayanin aljan da shi nake rufawa.
Yanzu nan sai an kawo ma sai ka rufe layaka mai komo.
A ba ni mayanin aljan da shi nake rufawa.
Wallahi ko me kake so sai an kama sai ka rufe layaka mai komo.
Na zama ila na gode daure ka taimaka mini. Taimaka mini mamman daure ka taimaka mini. Mamman ba ni mayanin aljan kowa ya gane kaina.
Wallahi yau sai ka rufe layaka, in dai mayafin aljanu ne sai ka rufe layaka.
Mamman ba ni mayanin aljan kowa ya gane kaina.
Ni na gaya ma mai komo. Ni ajiyan magayakin magani mai komo.
Yau ga malam ga bauhe sun wakana. Ga malam ga bauhe Aminu jarumina. Yau ga malam ga bauhe Aminu jarumina. Ba ni mayanin aljan da shi zan rufa. Mamman layar nan na rasa yanda za ne. Yau ga malam ga Aminu ya zo. Amma malam
Sai kaka.
Kake so gani, me kake so ka sani mai komo?
Haba na maga yaƙi Allah ya ƙara girma.
He mai komo.
Mama man da agogo daure ka taimaka Mama man da agogo daure ka taimaka
He mai komo. Ka san kan min yaƙi bacci da gudu gwara faɗuwa da gudu gwara hawa rauni.
Mu je gonar malam daure ka ban agogo.
Wallahi ka riga ka samu, ni sha tambayan malamai da sarakai.
Mu je gonar malam daure ka ban agogo.
Ni sha tambayan malamai da sarakai mai komo.
Mama mu je gonar malam daure ka ban agogo. Mu je gonar malam Mamman Aminu kai ɗa. Yau ga malam ga baushe daɗi gare mu ya kai. Yau ga malam ga baushe daɗi gare mu ya kai. Mamman Aminu na gode na maga yaƙi jarumi na.
He mai komo, me kake so ne mai komo? Me kake so ne mai komo?
Madalla mamman daure ka ban agogo. Hannuna babu agogo Mamman Aminu kai ɗa. Hannuna babu agogo Mamman Aminu kai ɗa.
He mai komo.
Ya za a yi mamman daure ka ban agogo. Babu komai mai za ka bani mamman. Babu komai mai za ka bani mamman.
He mai komo. Bismillah shafi, bismillah kafi, bismillah ma'afi.
Amma na kawo agogo daure ka taimaka mun.
Bismillah allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi mai komo. He mai komo.
Madalla Mamman Aminu jarumi na.
He mai komo. Ka san tambari sai sarkin kiɗan majautara a barwa arna mai komo.
Hannuna babu agogo ka taimaka mun.
Kai ka riga ka sani mai komo.
Ga hannuna babu agogo ka taimaka mamman.
He mai komo.
Ga agogon ya zo mamman ka taimaka mun.
He mai komo. Ƙarya suke ba za su iya mai komo.
Allah ya maka albarka Mamman Aminu ka yi suna.
He mai komo.
Shugaban Hauwa'u bai za ka bani kyauta.
Wallahi yaro ya bar ganin kankanta allura ƙarfe ce mai komo. Kai ka sani mai komo.
Ya kana malam Allah ya ƙara girma.
Kai ka sani mai komo. Kai ka sani mai komo.
Ka kwashe tambayar malam Mamman Aminu jarumi na. Na maga yaƙi Allah ya ƙara girma.
He mai komo.
Mai aljanu Mamman Aminu jarumi na. Aljanu Mamman Aminu jarumi na. Mai aljanu Mamman Aminu ka yi suna.
He mai komo. Me kake so gani, me kake so ka sani mai komo?
Mamman ba kuɗi mamman daure ka taimaka mu.
Me kake so gani, me kake so ka sani mai komo? Me kake so gani, me kake so sani mai komo?
Yau ga malam ga Aminu ya zo.
Ka san kan min yaƙi bacci.
Yau dai ga malam ga Aminu ya zo.
Ka san kan min yaƙi bacci.
Sannu maga yaƙi Allah ya ƙara girma. Na Aminu na gode ma ba za na ja da kai ba. Uban Khadija na gode maka baban na ja gwani na. Uban Khadija na gode maka baban na ja Kaduna. Miƙawa malam shi ba ya daura hannu.
Kai ka sani mai komo.
Miƙawa malam shi ba ya gyara hannu.
Kai ka sani mai komo.
Na Ja'far na gode Allah ya ƙara girma.
Ka san kan min yaƙi bacci mai komo.
Na Ja'far na gode Allah ya ƙara girma.
Kai mai komo. Ka bar cika min ƙaimi, ka bar cika min ƙaimi, ka bar cika min ƙaimi mai komo.
Amma ikon Allah Aminu ka yi suna.
Me kake so gani, me kake so ka sani mai komo?
A wuce haka Baushe, a wuce haka, ƙyale shi haka, ƙyale shi haka, ƙyale shi haka waziri.
Daure Mamman Aminu jarumi na.
Idan za mu kwana muna tashi yana buɗe wannan kundin nasa iya rufewa abubuwan da duk ka ambata kawo su zai.
Ai yau barewa ce tsallake lafiya ga shi ga malam.
In za a kwana ana yi kuma ai ya kamata ka bar shi haka. In za a kwana shi mu sai mu gaji shi bai gaji ba. Ni na san Baushe uwa yunwa ciki na. To yanzu akar makallahu za ka taɓa mu. Akar makallahu gare ka.
Malam na gode ma. Shugaban Gwaba'u. Shugaban Awabu. Malam ba raina ba. Malam mai makaranta. Mai dibi-dibi malam. Mai aljanu ga malam. Sarkin alƙalma. Na Kano ma da Allah.
Garkuwa a faku.
Na gode ga garkuwan Awabu. Mai aljanu da mutane. Sannu malam bawa Allah. Malam ya za a yi ne. Kaga baushe ya yi mana kyauta. Kaga baushe ya yi mana kyauta. Malam ba raina ba.
Sai na gaya wa yaro wahala, gaya masa daɗin.
Za mu je Sambisa.
Wuyar sai ya kai kansa, sai an kai shi za ya gane ba shi da wayo. Yaro ba ya rena manya yi daɗe. Ko yaro ya daɗe ba zai karko ba. In bai mace ba zai lalace.
Bai za ka ba ni kyauta ba na. Haba babu gatan kowa. Ba dan da kai ba malam. Wata gawar asabara kan barta. Yau zan samu na mota. Ga ni a zauren malam. Kuma ga ni a zauren bauye. Ina ma Alhaji ya sa'a tana nan. Wannan zahiri ba. Alhaji ya sa'a Ibrahim. Yau da kin sha kallo. To ina darekta Yusha'u Hamza ba raina ba. Ina Musa Titi. Madalla da Adamu. Baba Ciro man tingi. Na tingi bai bar haza. Madalla bana. Malam ban raina ma ba. Ga ATM ya ciro. Da mu babu banki. Ga ATM ya ciro. Da mu babu banki. Malam ya za a yi ne. Ga ATM ya ciro. Ga shi babu banki. Madalla babban direba.
Zai ba mu kuɗin mota yanzu yanzu nan.
Direba na ila autan bawo. Allah ji gan maza sun faɗi. Bai rana safa sawa. Kyauran kudu. Kyauran kudu. Bai rana safa sawa. Garba ila autan bawo. Arzikinsa ba zan manta ba. Allah kawo Sama'ila.
Maka yaki ba.
Ya kama ga yaƙi na Aminu bawa Allah.
Yaki magani ba.
Ya kama ga yaƙi. Uban da da Khadija.
Na lalle shi wurin gaba.
Ya kama ai mafulatana. Ya kama ai mafulatana.
Za a yi addu'a.
Allah ni bawanka ne, ɗan bayinka, nan kuma da muka haɗu kowa da kujerarsa da baiwar da Allah kai masa. Allah ka haɗa ni da aljanu sun zama jini da tsoka, na zama su sun zama ni. ATM na saka a cikin bankin aljanu, nake son a ciro mana kuɗi, ya ce a bashi na mota. Ban san nisan garinsu ba, amma dai muna son kar a bamu wani kuɗi ƙasa da 'yan dubu dubu, mun fi son 'yan dubu dubu. Su ne ƙarshen kuɗi, to muna so a kawo su nan. Da izinin Annabi Muhammadu. Salati 10 ga Annabi. Assalatu wassalamu alaika habibi Muhammadu Rasulillahi, a gisna sirra bizillahi, tawassaltu bi jahika wa najahika innaka manudiya bi ismika wa natahaqquka anhi bihi jabati ya Rasulillahi. Allahumma ya man huwa fi hukmihi latifun, ya man huwa fi latifihi matin.
Amin.
Ya latifa sun ya latifu la yanam ya aldafa min kulli latifin, ya man azhara fi kulli shay'in latifihi, ya man huwa latiful Kabiru al-latif, ya Nura nur ya Nura kulli nur.
Amin.
Ya man laysa kamithlihi nur ya rabbil alamin. Bi haqqi ismika al-azim al-a'zam allazi arba dalisin habalisin mabarusin salisin qafali'un kakalimun hayalisin lidalisin abatisin yabatisin sahabisin.
Amin.
Bi haqqi ismika Allahu al-a'zam allazi Allahumma inna kahin kahin kalhihin makahijin din kalba hadin mahala in salami wa raurati ya huwa kabasa ido surda uhud hayalin mahada bulun wa huwa ismukal azimul a'zam allazi idza da'aita bihi ajabta.
Amin.
Allah ya ballahu izzatu wal jabaruti ya zal mulki wal malakuti ya man huwa hayyul ladzi la yamutu. Subhanaka ya azimu, subhanaka ya azimu, subhanaka ya jalilu, subhanaka ya azimu, subhanaka ya jalilu, subhanaka ya azimu, subhanaka ya jalilu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima bi haqqi Muhammadur Rasulillahi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. An kawo su. Dora mana. An kawo su.
Yau da kallo gobe da labari. Yau da kallo gobe da labari.
Ba babu gatan gawa. Malam ba zaina ba. Ga kuɗi sun zo malam.
Aljanu sun zama ni na zama su, jini da tsoka, ni da aljanu mun haɗu. Ana addu'a Allah ya raba mu da sharrin aljanu ko wani abu, a'a, ni tsakanina da aljanu kullum addu'a nake Allah ya haɗa ni da aljanu. Ni ba na son mu rabu da aljanu. Sannan kuma duk wani wanda Allah ya bashi larurar aljanu ya kamu, to ina canja karabola ya same ni. Kwana 3 7 an warke. Addu'o'in aljanu guda uku ne. Qul huwallahu 41 wa man yattaqillaha 41 izuwa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra fil qur'ani. Sai kuma addu'o'in mu na surkulle na ɗanyi
A'a, akramakallahu.
kar a yi to shikenan an bari.
A bar su kawai.
To wannan shine kaɗan daga cikin addu'a aljanu. Eh, amma su aljanun Allah ya kasa su kaso huɗu. Akwai jinni nasibi ne, akwai shayaɗi ne, akwai marid. Ana fahimta ta? Jinni nasibi ne, shayaɗi ne, marid. Akwai su. To sai kuma ɓangare na aljanun suna da cutarwa kamar fanni uku. Akwai wanda suke haukatarwa, akwai wanda suke hana aure, akwai kuma wanda suke taɓa al'aura. To dukkaninsu wanda matsalar ta samu, to ni uba ne a wajensu. Ni ba wai ina cewa zan nemi maganin, a'a, aljanin nake bi shawara ka yi kaza kamar kaza, umarni nake ba su. Don haka kuma ƙarin godiya da mutum biyu, farko Bardama da Aki Baban Ladi, na biyu shugaban wannan talabijin mai suna Hajiya Sa'a Ibrahim, ba abin da na ce illa in gode mata. Gidan rediyon talabijin ya yi min riga da wando. Na zo na yi shiri, an kira ni fadar Kano, an naɗa ni garkuwar malamai. Na yi shiri, an kira ni masarautar mai girma gwamna, an ba ni kujerar riƙon shugabancin maganin gargajiya na jihar Kano.
Akramakallahu, duba da yanayin lokaci.
A to ai sai na faɗi abin arziki me yasa yi min?
Gaskiya ne malam, gaskiya ne,
Gaskiya ne.
Ai yayi min ne na ji daɗi.
gaskiya ne.
Na yi shiri an kai da jami'ar Bayero, na je na samu certificate na digiri a Center for Research. Allah ya saka Sa'a Ibrahim, Allah ya saka gidan talabijin ɗin jihar Kano.
Amin, amin da rasu.
Amin.
Shi ma wanda ya kafa gidan mai girma Abubakar Rimi, Allah ya sa ina gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
Rabbana taqabbal minna.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, idan kuna biye da mu za ku ga yadda cikin mutum biyu wanda su ma da an ƙyale su sauran za su yi abun da zai ba ku mamaki, amma na san za su yi muku alƙawari sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za su zo don da abubuwan da suka yi ba kawai an ɗan taɓa su ne ɗan kaɗan da kaɗan, ba wai haka aka zurfafa aka ɗan yi ba. Yanzu dai kun ga yadda Dr. Ahmad Ali Ƙofar Na'isa Garkuwa Aufaku ya dinga fito da 'yan dubu-dubu, ya sa ATM na aljanu a cikin wani ɗan hatiminsa da ya wannan, kuma ga lokaci yana tunkarar ga dai Aminu Baushe shi ma ya yi abubuwa wanda agogo har yanzu akwai ba agogo a hannun wazirin Komo, ya ce yana buƙatar agogo, kuma ni ma a cikin albarkacinsa ga zobe ga turare wanda ga shi ni har da ni ma na samu, ga kuma na Aminu Baushe,
Ga zobe ya babu.
Ni ma ga ƙwarai kuwa zahiri.
ga na waziri shi ma wanda duk yanzu aka yi ba agogon ya buɗe kundinsa ya rufe, kuma agogon ya zo da izinin Allah, kuma ga zobe ga turare.
Ƙwarai.
To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yana ta cin mana, na ga ana ta ɗaga mun hannu. To Malam Aminu Baushe, za ka yi wa masu sauraron sallama.
To masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Aminu Baushe, kuma duk mai son magana da ni ga lambar wayata ita ce 08077914815, 08077914815. Aminu Baushe Gama Kuka ɗaya, muƙaddashin wakilin Gama.
To.
Sunana Ahmad Ali, kuma ni mazaunin unguwar Jakara Bola ne. Tuwo da rigata da abin sawa ta ma'amalar aljanu ne. Duk wanda yake da matsalar aljanu ya same ni a unguwar Jakara. Sai lambar waya ta 080 590H6449. Wannan shi ne lamba ta ake samu.
To sai kuma za mu sallama da ku, ni da na gabatar da shirin duba da yanayin lokaci. Suna taka a dogar Baban Ladi, nake muku fatan alkhairi da fatan Allah ya haɗa mu wani satin cikin wani sabon shirin na Namijin Duniya. Bisalam.
Sai na gaya wa yaro wahala, gaya masa daɗin.
Za mu je Sambisa.
Wuyar sai ya kai kansa, sai an kai shi za ya gane ba shi da wayo. Yaro ba ya rena manya yi daɗe. Ko yaro ya daɗe ba zai karko ba. Inda mace ba zai lalace.